Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
To, addu'a ba haƙi ba ne, dama ce. Wayyo daɗina, wanne irin abun mamaki ne da Allah da ya halicce komai, wanda yake da dukan iko, wanda yake a ko'ina dukan lokaci kuma ya san komai, ya ce, za ku iya zuwa wurina, babu tsoro. Ku roƙe ni ko menene kuke so ko buƙata, kuma zan saurare ku in biya bukatunku. Kai, labari mai daɗi shine ba sai ka zama cikakke ba kafin ka yi wannan. Saboda sa'an da mun yi addu'a cikin sunan Yesu, akwai iko sosai a cikin wannan sunan. Sa'an da muka yi addu'a cikin sunan Yesu, muna gabatar ma Allah duka abin da Yesu yake ne, ba abin da muke ba. Ban je ina addu'a a cikin sunana ba. Muna addu'a a cikin sunansa. Addu'a ina tsammani yawanci yakan iya zama kaya mai nauyi ga mutane, kuma magabci lallai zai iya samu yarda cewa ba mu yin shi daidai ba. Ka taɓa ji ko sani cewa ko da kana yin addu'a da niyya ne za ka yi addu'a, amma bayan ka gama ka rasa ko ka yi addu'a akan abubuwan da ya kamata da ka yi a kai, ko ka yi addu'a na dogon lokaci da ya kamata. Na kasance da wasu jin hakan ne ma na koyi cewa addu'a yakan iya zama da sauƙi sosai, kuma ya gamshe Allah. Ba sai sun zama da tsawo da iya magana ba, suna bukatan su zama da gaskiya da kuma su zama da niyya kawai. Za ka iya yi addu'a a koyaushe, a ko'ina. Kamar yadda na faɗa a daren jiya, dalili na farko da ya sa ba amsa addu'o'i shine mutane ba su roƙo. Ba ku da shi saboda ba ku roƙa ba. Na rasa ko abubuwa nawa yanzu haka watakila kake kokuwa da su ko ka damu akai wanda baka damu ma ka roki Allah ya taimake ka akai ba. Ko abubuwa nawa muna tsammani Allah bai damu da su ba ko ba zai samu lokacin su ba. Kawai ba mu kaiwa babban abu ma Allah. Muna kai ma Allah kowanne abu. Kuma ka gane a gaskiya a lokacin da Allah ya taɓa zuciyata a can baya, sai na ce na shiga dangantaka mai ƙarfi da Allah. Ɗaya daga cikin abubuwan da suke saɓunta ni shine in koyi cewa Allah ya damu da kowane ɓangare na rayuwata. Kuma wannan asali misali ne mai sauƙi, amma Allah ya taɓa ni ranar Juma'a sai ya cika ni da Ruhunsa. Ina cikin mota na. Kuma duka abin da zan iya faɗa shine kamar wani ya cika ni da ruwan ƙauna. Ina nufin har ciyayi ma ina ƙaunansu. Na yi kamar na bugu da ƙaunata na ɗan lokaci. Zan so in ce wancan ya kasance har abada, amma wancan na irin lokacin nan na amartakan ne, sai kuma lokacin girma ya yi. Sai na yi ta buga ƙwallo a gasa na ball a daren can. Sai na je buga gasan a daren can kuma bana yin abin kirki, kuma ban saba ko gane da jin muryar Allah ba. Kuma wani lokaci ko da muna tsammani mun gane, muna tsoro mu gaskanta shi. Sai na ji Ruhu ya yi magana da ni a zuciyata da bambanci, me yasa ba za ki roƙe ni in taimake ki ba? Kuma kai ƙwaƙwalwa na mai adinanci ya ƙi wancan atake. Ba zan iya roƙi Allah ya taimake ni in iya wasan bol ba. Amma na ci gaba da yin shi dai kuma na ji daɗin daren ƙwarai. Kuma ka gane ya kasance irin dogon tafiya ne, amma wancan ne ɓangaren da ke sa tafiyarmu da Allah ya zama da daɗi sosai. Cewa yana so ya kasance a kowane ɓangare na rayuwarka. Wannan shine ake nufi da a kasance cikin dangantaka mai kusanci na kaɗaice da Allah ta wurin Kristi. Yanzu ba za mu iya zuwa wurin shi ta wancan hanyar da kanmu ba, amma ta wurin Kristi za mu iya zuwa kuma mu ba da gaskiya cewa ƙofa tana nan buɗe mana a koyaushe. Bari in gaya maka wani abu, idan ka kira Allah ba za ka taɓa samun layin ya katse ba, wancan ba shi da kyau ne? Amen. Baya taɓa barci, kullum yana gida. Don haka abu na farko da za ka yi shine ka roƙi Allah, kuma zan yi tsammani waɗansunku ko da ba ku ji komai ba, amma cewa yau wannan zai ƙayatar, saboda ina tsammani kana gwagwarmaya da abubuwa da yawa wanda bai kamata kana kokuwa da su ba idan kawai za ka roƙi Allah ya taimake ka.
Abu na biyu kuma da zai hana amsa addu'a ƙwarai shine riƙe wani a zuciya. Ba za mu ƙara yin magana akan wannan kuma ba, amma ga shi a can. Kada ka je barci da ɓacin rai, kada ka tashi da ɓacin rai. Abu na uku da muka yi magana a kai shine ɓoyayyen zunubi. A gaskiya zunubi ba damuwa ba ne idan ba mu yi ƙoƙarin ɓoye shi ba. A gaskiya ba damuwa ba ne idan ba mu yi ƙoƙarin ɓoye shi ba. Kuma haƙiƙa sa'an da mun faɗa ma Allah game da zunubanmu, sa'an da mu amince ya same mu da laifi ko sa'an da mun furta zunubanmu ma Allah, ba muna yi ne saboda shi ba domin ya riga ya san kowane abin da muka yi. Ba muna kamar, "O, ko da yake dai Allah jiya ban yi daidai ba. I, na san da haka." Amma ka gani, furta zunubi a wurina shine kamar ka je can ƙasa ka ɗauko shi, ka ɗago shi sama, ka kawar da shi. Kuma yana da ban mamaki me yake faruwa idan ka magance abu, kamar yadda na faɗa jiya da dare, sai abubuwan da an ɓoye su a cikin duhu ne suna da iko a kanmu. Yanzu abu na farko da nake so in yi magana a kai yau shine shakka da yadda shakka yake shafar mu ta wurin samun amsa ga addu'a. Yakubu 1 aya 5 zuwa 8. Yakubu Sura 1 aya 5 zuwa 8. Amma idan kowanne a cikinku ya rasa hikima, wanda ina tsammani mai yiwuwa yawancinmu ne, bari ya yi roƙo ga Allah wanda yake bayas ga kowa, wannan ya ƙunshi har da kai ma. A yalwace, wannan yana nufin fiye da kaɗan, baya tsautawa kuma baya ƙin taimaka mana, yana so ya yi shi ba tare da tsautawa ko kama mu da laifi ba. Kai, zan iya zama ina duban wannan nasi na dogon lokaci. Idan na zo gaban Allah, ko da mai yiwuwa wasu shirmen na cikin rayuwata daga sakamakon abubuwan da na yi ne. Sun zo ne ta sakamakon rashin hakina. Ni ne na sa kaina cikin hatsari, ban saurari Allah ba daga farko, ban bi salama ba. Har yanzu ma ko a cikin tsakiyar hakan zan iya zuwa wurin Allah in roƙe shi ya taimake ni, kuma ba zai ma tsauta mani ba, wanda yake nufin kunya ko tuhuma, kuma baya neman ya kama ni da laifi ba. Yana taimako na kawai. Yanzu wancan baya nufin cewa baya koya mani, ya horas da ni, ya gyara ni ba. Amma ɗaya daga cikin misalai da na yi amfani da shi a lokaci da yawa shine, idan kana da yaro wanda ba su yi dukan ayyukansu ba a wannan makon, amma suna can a waje suna wasa kuma mai cin zali na cikin unguwan yana korinsu, sai ka ji su suna ihun neman taimako. Ba za ka je ka duba duka jerin ayyukansu ka ga ko suna da maki na yin su ba. In ba haka ba wancan ba zai yi masu daɗi ba. Ina nufin idan ƙofan ba a buɗe yake ba, za ka fita ta ciki ka je ka taimaki ɗanka. Kana ji na? Amin. Kuma wancan baya nufin cewa ba za ka hore su akan aikinsu ba bayan komai. Wancan baya nufin cewa ka gane gaya masu cewa ba za su fita waje ba na rana ɗaya, amma ba za ka ƙi taimakon yaranka ba saboda ba su zama cikakku ba kuma ba su yin kowane abu ta yadda kake so a yi ba. Don haka ka daina barin Shaiɗan yana yi maka sata ta wurin yin tunani cewa bai kamata ma ka roƙi Allah ya taimake ka ba saboda baka yi kowane abu da ya kamata ka yi ba. Ka mallake shi kawai. Amin. Amma bari ya roƙo da bangaskiya ba da wasi-wasi ko jinkiri ko shakkar komai ba, gama mai shakka ko wasi-wasi yana kama da raƙumin teku, wanda iska yana korarsa yana jijjigarsa kuma ta nan da can. Gama kada wannan mutum ya tsammani zai karɓi kome da ya roƙa daga wurin Ubangiji a yadda kake mutum mai zuciya biyu kenan. Mai jinkiri, mara tsayawa, mara yanke shawara a cikin duka al'amuransa da yake tunani, da yake ji, da yanke shawara. Yanzu, shakka yana barin mu a tsakiya tsakanin gaskantawa da rashin gaskantawa. Wannan kuma ya ce kada mu zama mutane masu zuciya biyu. Don haka Littafi Mai Tsarki ya yi magana akan tunani na ruhu da tunani na jiki. Kuma ina tsammani ya kamata mu koyi yadda za mu rayu da tunani na ruhu, kuma lallai wancan yana kamar abin da ka gane nan cikin ƙasa. Don haka akwai lokutan da zan gaskanta wani abu da zuciyata, amma magabci zai yi amfani da tunanina Ya yi ƙoƙarin sace mani imanina. Don haka ba zan tsaya nan ina gaya maku cewa ina da wani sako mai kyau da zan iya baku. Ɗan jeren wa'azi uku akan yadda ba za ka taɓa sake samun shakka ba. Saboda ina gaya maku gaskiya, shakka yana zuwa mana duka. Kuma lallai na yi ɗan tunani akan wannan. Saboda a gaskiya ba na so kawai ina ba wa mutane amsoshin da ba za su yi aiki ba. Don haka na yi tunani akan wannan saboda akwai lokutan da ina samun shakka, wasu lokutan sa'an da ina tsaye a nan ina wa'azi, kuma mai yiwuwa, ka gane, ba na samun amsa wanda nake tsammani zan samu. Zan ji magabci ya ce wannan ba saƙon da ya dace ba ne. Kuma a yayin da nake maku wa'azi sai na gaya mashi ya yi shiru. Kuma sai na koma ga zuciyata, i, wannan ya dace. Na yi addu'a akan wannan, na nemi Allah game da wannan, kuma ba zan tsaya a nan sama in kasance da zuciya biyu ba. Yana da amfani cewa mu gaskanta duka har bayyanuwarsa. Kuma lallai zan iya yi maka alkawari cewa shakka zai zo maka a zuciya, amma lokacin ne kana bukatan ka koma zuwa ga tunani na ruhu. Kuma sau da yawa kana zuwa ga nasi. Menene kalman ya ce? Ka gani, ko da menene yadda nake ji, ko da menene nake tunani, ko da menene mutane ke faɗa, ko da ma menene al'amura na suke, abin da kaɗai yake da tasiri kawai shine menene kalman ya ce. Wannan shine yake nufi, ka yi tafiya bisa ga maganan. To, abin da nake so in shawarce ku sosai shine, idan kana tsaye cikin bangaskiya domin wani abu da ka roƙi Allah a kai kuma sai baya faruwa. Bari kawai mu ce kana ba da gaskiya ga ɗaya daga cikin yaranka ya cetu, kuma da zaran kana yin addu'a, da zaran suna ƙara ɓacewa. To ka gane, wancan lallai bai cika faruwa ba, saboda idan ka yi addu'a kuma wannan zai iya zama wani abu da baka taɓa tunani a kai ba. Idan mun yi addu'a ma wani, Allah yana so ma gyara su. Kuma ban san game da kai ba, amma kullum bana yi kamar da gaske idan Allah yana gyara ni. Don haka yana yiwuwa sosai cewa idan ka fara addu'a ma wani, za su iya ƙara ɓacewa fiye da yadda suke. Sa'an nan abin da shi ɗaya yake so ka yi tunani shine, to lallai wancan baya aiki. Amma abin da kana buƙata ka ce, kuma ina faɗan wannan saboda muna buƙata mu yi amfani da bakinmu domin abin da ya dace. A lokaci kamar wannan, abin da kake buƙata ka faɗa, za ka iya ɗauki shakkanka ka koma jahannama inda ka fito, saboda nufin Allah ne cewa dukanmu mu cetu. Na yi addu'a kuma na ba da gaskiya. Allah yana aiki a madadina a yanzu haka. Kuma wannan kaɗai ba kawai zai taimaka ma amsan ya zo ba, amma ƙwarai ga riba mai daɗin. Za ka kasance mai murna da farin ciki a lokacin nan. Kowa yana farin ciki a lokacin da suna tsammanin bunƙasa a lokaci mai kusa. Wannan ne ake nufi ka yi zama da bege. Wani kyakkyawar fata cewa wani abu mai kyau zai faru a kusan nan. Maimakon farkawa ka ce na tsane ranar nan, na tsane ranar nan. Muna buƙata mu farka muna tunani, ina marmari in ga me Allah zai yi yau. Amin. Markus Sura 11, aya 23 da 24. Hakika ina ce maku, duka wanda za ya ce wa dutsen nan, ka ciro ka faɗa cikin teku, shi kuwa ba ya yi shakka a ransa ba. Bai ma ce maka cewa lallai shakka ba zai zo maka zuciya ba, amma ba ya shakka ko kaɗan a ransa ba, amma ya ba da gaskiya abin da yake faɗi za ya faru, za ya samu. Saboda wannan ina ce maku, dukan iyakar abin da kuke addu'a kuna roƙo kuma, ku ba da gaskiya ku amince da ƙarfin hali kun riga ya kun karɓa, za ku samu fa. Yanzu mun yi magana akan wannan a daren jiya, ina bukatan in gaskanta na same shi kafin in gan shi. Ka ji ni kuwa? Muna buƙatar mu gaskanta mun same shi kafin mu gan shi, kuma yana da wuya ma mutanen da ba su saba rayuwa haka ba. Ta yaya za ka gaskanta abin da ba ka gani? To, saboda muna da rai biyu, muna da rai na ruhaniya kuma muna da rai na jiki na zahiri.
Kuma ɓangarenmu na ruhaniya ba a iya ganin shi, yana aiki a ɗaular da ba a gani, inda akwai abubuwan da ba a iya gani kuma masu ban mamaki da ban sha'awa suna faruwa. Kuma idan Allah ya yi wani abu a take a rayuwarka, wancan baya nufin cewa a lokacin can ne ya fara aiki a kai ba, Allah ya riga ya yana aiki a madadinka. Ka gane, kamar yadda yara suna yin wasan su na zolayya da abokanansu wanda ba a ganin su, to ka san me, mu ma muna da abokin da ba a iya ganinsa, kuma ni ma ina magana da abokin da ba a iya ganinsa. To yanzu wannan nasi mai daɗi ne. Korintiyawa ta biyu Sura 4 aya 13. Amma tunda muna da wannan ruhun bangaskiya kansa bisa ga abin da an rubuta, na gaskanta domin wannan fa na yi magana, mu kuma muna gaskantawa domin wannan kuwa muke magana. Don haka abin da nake magana a kai shine idan shakka ya zo maka, ka buɗe bakinka. Ka furta abin da kake gaskantawa, ba ƙaryar da shaiɗan yake gaya maka ba, saboda kawai mara gaskiya ya ƙwanƙwasa maka ƙofa, wancan ba nufin kawai za ka bar shi ya shigo. Amin. Sa'an nan akwai kuma wani fuska ga shakka. Idan mun san abu sosai game da Allah kenan, a gaskiya ba da garaje muke shakkan Allah zai yi wani abu ba, amma muna shakkan zai yi mana. Wani lokaci ya fi sauƙi ka gaya wa wasu abin da Allah zai yi masu, mu kuma gaskanta masu fiye da gaskantawa ma kanmu, wannan kuma saboda muna duban dukan laifuffukanmu ne. Kuma ba ina cewa muna rayuwar shirme kuma ba mu damuwa akan yadda muke rayuwa ba ne, kuma cewa Allah yana shashare ko ne abu, ba wancan nake faɗa ba ko kaɗan. Allah mai jin ƙai ne, amma ina magana akan wani wanda zuciyar shi yana wurin Allah, kuma ka san ina yin kuskure. A gaskiya ma bana tsammani akwai rana ɗaya da zai wuce da ba zan yi kuskure ba. Amma zan gaya maka gaskiyan kuma ka yi haƙuri idan wani ya ɓata maka rai, amma bana sa hankali akan abin da bai yi kyau game da ni ba. Ka san me yasa? Saboda na ɓata shekaru da yawa na rayuwana ina ta sa hankali akan abubuwan da ba su da kyau game da ni, kuma ina ɗaukan lissafi na kowane ƙaramin abin da bai yi kyau ba game da ni, kuma na bar wancan. Saboda ina cikin Kristi, kuma ko menene ban zama ba, har yanzu ina cikin Kristi. Idan kuma na yi wani abu mai kyau, saboda ya sa na iya na yi ne, kuma idan na yi wani abu da ba shi da kyau, to shi kaɗai ne zai iya gafarta mani. Kuma ina son Allah ya tarbiyar da ni, ina so in sani sa'an da ina yin abubuwan da ba su da kyau. Ina nufin ina gode ma Allah sa'an da ya nuna mani yanzu Joyce baki daidai ba a cikin wani al'amari. Na gode Allah. Ina yi, ina gode masa. Saboda na yawancin rayuwata a cikin duhu da rashin sani na shekaru da yawa, ina ta wulaƙanta mutane ba ma san ina yi ba. Hanyar da kaɗai za ka iya gode wa Allah domin nuna maka abin da bai daidai ba game da kai shine in baka hallaka daga abin ba. Na ce hanyar da kaɗai za ka iya gode wa Allah domin nuna maka abin da bai daidai ba game da kai shine idan baka hallaka daga abin ba. Kuma Littafi Mai Tsarki ce shi wanda bai san zunubi ba ya zama zunubi domin an maishe mu adalcin Allah ta wurin Kristi. Inda zunubi yake, alheri kuwa ya fi yawa a can sosai. A cikinsa kuwa an maishe mu masu gaskiya, an daidaita mu da shi, an tsarkake mu cetattu, an maishe mu yantattu. Rashin cikarmu ba shi da nasaba da iyawar Allah da yardarsa na amsa addu'o'inmu. Yanzu ka san idan wani yana da ɓoyayyen zunubi a rayuwarsu kuma suna rayuwar da bai dace ba kuma ba su saka hankali akan komai da Allah yake faɗa, to lallai kuwa yana cikin ɗaular zaɓi na Allah ya dakatar da baka amsa har sai ya samu hankalinka ya kuma sa ka zo wurin tuba. Baya da bambanci da yadda muke yi da ‘ya'yanmu.
Zan yi maka magana da farko, amma idan baka yi abin da na gaya maka ka yi ba, a ƙarshe sai na taɓa al'amarinka. Amin. Ina nufin wancan shine da zan iya bayyana shi a sarari. To, wani nasi a cikin Ibraniyawa Sura 4 aya 15 da 16, ya kamata ka karanta wannan. Gama ba mu da babban firist da baya kasa ganewa, da tausayawa da damuwa da yadda muke ji game da kasawarmu da rashin lafiyarmu, yiwuwarmu da fadawa ga jaraba ba. Amma muna da wanda an jarabce shi a kowace fuska kamar mu, sai dai banda zunubi. Yesu ya san ya yake a kasance cikin jiki na mutuntaka, kuma shakka ya zo maka, da jaraba ya zo maka, da rashin haƙuri ya zo maka, ya fahimci dukan waɗannan. Ya biyo ta cikin duka waɗannan ba tare da yin zunubi ba. Kuma ya yi shi saboda mu ne, kuma yanzu mu ne muka samu ladan da ya cancanta nashi ne. Bari mu guso fa gaba gadi da rashin tsoro da ƙarfin hali zuwa kursiyi na alheri. Kursiyi na alheri wanda mu masu zunubi ba mu cancance shi ba, domin mu karɓi jin kai domin kasawarmu da samun alheri domin lokacinmu na kowane buƙata. Mu sami alheri kuma mai taimako mu mai dacewa kuma akan lokaci cikin lokacin buƙata. To kada ka taɓa ja da baya wajen roƙon Allah ya taimake ka. Kuma haka ne nake fara yawancin safena. Uba, na zo gare ka yau a cikin sunan Yesu. Ina tabbatar maka cewa ban cancanci komai mai kyau ba, ban cancanci taimakon ka ba. Amma na zo a cikin sunan shi in gabatar maka da dukan abin da yake, ba abin da nake ba. Ban gaskiya na cikin Yesu. Kuma saboda wannan zan iya zuwa gaban kursiyinka da rashin tsoro. A biya mani buƙata na.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.